Films Production, Abuja.
Hello abokina, kana ina ne? Ok, koma gefe da Allah, ina son mu yi magana.
Yawa abokina, na dawo gefe. Ina jin ka.
Labarin nan fa an same shi.
Ka tabbatar?
Eh. A Huta Gesin, number 22, Idi Mudi Street.
Ok, to shikenan. Na san wurin.
Baka da lokaci. Awa 2 ne. Idan aka samu kuskuren hakan akwai damuwa.
Ok, to bari zan kira wannan yaro na. Za mu tafi da shi. Eh, amintaccen yaro na ne, karka damu. Shikenan, nagode. Cikwalkwali, kana ina ne? Ka zo yanzu, za mu tafi wani muhimmin aiki. Ka fito da kayan aiki. Ba na son wasa fa, yanzu yanzu. Ka same ni. Mun gano Nura.
Kun gano Nura?
Mun gano Nura kuma yanzu haka yana hannunmu. Mun gano shi.
Nura, kun gano shi?
Mun gano Nura, yana hannunmu.
Ka tabbata?
Na tabbata.
Yana ina?
Yana can kangon malamin ɓoye shi.
Kangon Malam Musa wanda na sani yana
can kangon malamin ɓoye shi.
Jira. Lokacin da kuka kama shi, 'yan sanda sun gan ku?
Na!
Lokacin da kuka tafi da shi kangon Malam Musa, 'yan sanda sun gan ku?
Ba ma 'yan sanda ba, shi kanshi baya cikin hayyacinsa, ba wanda ya gan mu, shi kansa ba cikin hayyacinsa yake ba.
Jira. Abin da yasa ka ji nake maka magana 'yan sanda, ka san idan yana da wa'insu manya a hannunsa, to tabbas suna jin haka ko nawa za su kashe, za su iya kashewa gurin su ga sun yi release.
Wanda ya kanmu.
Ina zuwa. Idan suka yi release ɗinsa, ka gani ni ne a ciki. Sun kashe mun ɗana. Sun kashe mun abin da nake so duk duniya. To don haka in dai har ka tabbatar da cewa yana kan gurin Malam Musa, yanzu mu kama hanya mu tafi.
Shikenan.
Domin in gan shi.
Su waye ku don Allah? Su waye ku?
Kai da kuwa kashe mun ɗana.
Wani ɗan naka? Ni ban san ɗanka ba.
Baka san ɗana ba.
Ban san shi ba.
Kai da kuwa kashe mun ɗana.
Na ce ma ban san shi ba.
Dafe min shi.
Buɗe baki!
Buɗe bakinka!
Zan faɗa, zan faɗa, zan faɗa.
Kai da kuwa kashe mun ɗana.
Zan faɗa, zan faɗa, zan faɗa, zan faɗa.
Cika shi.
Alhaji.
Na'am.
Wannan shine yaron da nake faɗa ma.
Oh.
Wanda duk unguwarsu ba mai ƙwaƙwalwarsa.
Yayi.
Kuma dama ka gaya min ka ce yaro mai ƙoƙari kake so.
Sosai kuwa.
To wannan da kake gani Alhaji, a makaranta shi yake zuwa na ɗaya.
Yayi daidai.
Shi yasa na ga ya dace in kama shi.
Abin da nake so ka gane, tun da kake min aiki, a gaskiya baka taɓa min aikin da ya kwanta min hankali kamar wannan ba. Saboda haka biyan kama daban ne.
Na gode Alhaji.
Kar ka ji komai, ka tafi kawai zaka ji Baka da matsala.
Na gode Alhaji. Na gode Alhaji. Bara mu ce Alhaji, na gode.
Madalla. Ha. Cikar aikin ka tafi da wannan yaron ƙofar gidansa ka ajiye. Da ka ajiye gurke wannan. Duk abin da kake buƙata yana cikin nan. Kai maza maza ka bar ƙasar nan.
Na gode Alhaji.
Maza maza, maza maza, maza maza.
Ni burina ya cika.
Alhaji Awal shi ya ɗauke maka ɗanka, kuma shi ya kashe shi bayan ya gama tsafin da zai yi da shi. Shi ya sa na ɗauko ɗanka, kuma tun da nake ban taɓa ɗaukan wani ɗa ba in ba naka ba. Don Allah don Annabi kai min rai, kai haƙuri kai min rai.
Waye Alhaji Auwalu? Sannan kuma a ina yake?
Yana unguwar Tarauni, sannan kuma shaƙin ɗan kasuwa ne, kuma yana son ya zama babban ɗan siyasa nan gaba.
Kai kaji, na baka umarni daga yau zuwa gobe ka nemo mana gidansa.
An gama. Taro ne yake layi na 7, gida na 56. Yana da wata yarinya ana kiranta Nakila. Ya tura ta karatu a ƙasar waje. Na gano cewa mutum ne mai mugun neman mata. Sanadiyan ma ya sa ya tura ta ƙasar waje kenan. Dan ba abin da ya fi so da ya tilalata da yaran mutane. Yana da wata kawaliya sunanta Hajiya Dubu. Sannan mutum ne mai tsoron mutuwa. Yana bala'in tsoron mutuwa.
Hajiya Dubu. Ka santa?
Na yi bincike akan Hajiya Dubu kuma na san komai akan ta.
Tashi mu je wurinta. Kada ka manta, shekara ta 5 ina bibiyan ka. Na shigo gidanka ne ta dalilin Hajiya Dubu.
Hello? Hello? Sauban? Baka ji na ne? Hello? Eh, ni ce Hajiya Dubu ba? Wallahi. Kuma mun haɗu amma ka gani jama'a ba su bar mu mun tattauna ba. Haka ne. Kar ka ji komai. Ai in dai akan Alhaji Auwalu ne, ba abin da ba zan iya yi maka ba. Ko da baka bani komai ba. To shi kenan. Na san zan haɗa ka da shi. Sannan kuma na san zai yi ƙoƙarin jan ka a jikinsa. Matuƙar za ka iya kiyaye ƙa'idodin da zan baka da sharuɗɗan da zan baka, in dai za ka kiyaye, to kar ka ji komai. Amma fa ka sani. To shi kenan. Yanzu dai sauran magana ka bari ka zo ka same ni a gida sai mu ƙarasa magana. Ba komai, sai dai mun haɗin kawai. To shi kenan.
Ya kamata a ce tuntuni na riga na daɗe da hallaka ka. To amma sai na ga idan na kashe ka ba wani haske da zan ji a cikin raina. Dalili na na rashin kashe ka da wuri saboda ƙaunar da take tsakanina tare da yarinyarka. Muna son juna, muna ƙaunar juna. Kai sanadiyar raba ni da abin da nake so, ɗana, matana. So kai ma kanka yau ya zama wajibi ka bunƙwaci lahira. Fita daga nan, ki zo ki wuce na ce. Magana nake bi ki waje na ce.
Dan Allah kar ka kashe ni.
Ka riga ka gama.
Kai min rai duk dukiyata na baka. Yattawa ma auren nata na baka.
Ba na so.
Kai min rai. Dan Allah kai min rai.